Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu matuƙar sauƙi ta yadda mutum zai koyi yadda zai iya haɗa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu ta'ala a yau zan yi bayani ne akan maganin basir mai tsiro. Basir mai tsiro wata babbar matsala ce wacce take addabar mutane matuƙa da gaske, kuma yana haddasa matsaloli masu tarin yawa. Da farko dai matsalar basir mai tsiro yana haddasa ƙaiƙayin dubura, yana haddasa zubar da jini ta dubura, yana iya yi wa mace wannan matsalar kuma yana iya yi wa namiji. Sannan kuma kaɗan daga cikin illolin basir mai tsiro, yana raunana al'aurar namiji, ya sa shi ya zamanto hoto a gaban matarsa, ya kasance baya iya biyan buƙatar aure ga iyalinsa. Sannan idan mace ce, basir mai tsiro yana iya ɗauke mata sha'awa, ta riƙa tunanin ko sanyin mara ne da ita, infection, alhalin kuma ba shi ba ne ba. Basir mai tsiro yana iya ɗauke wa mace sha'awa kwata-kwata, sannan kuma yana ƙafar da ni'imar mace. Ba iya sanyi ne kaɗai yake sawa ni'imar mace ta ƙafe ba, basir mai tsiro ma yana iya haddasa wannan illar. Zai zamanto cewa a duk lokacin da mutum ya je ya tsuguna ya yi bahaya, sai ya sa hannunsa ya mayar da wannan duburar tasa da za ta bullutso, ya zamana ta fito waje. In ba haka ba kuma babu zaman lafiya, sai ka ga fita ma tana nema ta gagari mutum. Yana ɗaya daga cikin illolin basir mai tsiro, idan ya tasar wa mutum zama ma ya gagare ka, ya zamana cewa ko zama za ka yi sai dai ka zauna a kishingiɗe ka karkace, ba ka iya cikakken zama. Sannan yana ɗaya daga cikin illar basir mai tsiro, lokaci guda sai ka riƙa tsintar kanka, in ka zauna ka tashi sai a ga jini yana leaking kamar mace mai haila. To insha Allahu bayanin da zan yi a yanzu zai iya zamantowa waraka ga duk wanda Allah ya jarrabe shi da wannan matsala ta basir mai tsiro. Hanyar da ake iya bi domin a rabu da wannan matsalar hanya ce sassauƙa. Na farko dai akwai wato garlic, tafarnuwa, wacce ake kira da Larabci athum, da Turanci kuma a ce garlic, da Hausa kuma a ce tafarnuwa. Wannan tana da matuƙar tasiri a wajen kawar da basir mai tsiro. Yanda ake yin amfani da ita shine za a ɗauko salar tafarnuwar, a ɓare ta, a cire wannan ɓawon mai ƙayau-ƙayau, sai a ciro ta ƙwaya ɗaya, sai mutum sai ya saka a cikin duburarsa sai ya matse. Daga nan kuma sai mutum ya sa a samo masa ko kuma ya samo da kansa sassaƙen iccen marke. Sassaƙen iccen marke sai a riƙa haɗawa da tafarnuwa ana tafasawa, mutum ya riƙa shan sa kamar shayi sau biyu a rana. In Allah ya so ya yarda, an rabu da matsalar basir mai tsiro. In Allah ya so ya yarda, za a rabu da Matsalar basir mai tsiro. Amma ana son in son samu ne, kar mutum ya riƙa sa wannan tafarnuwar a kowace rana. Ya zamana idan ka sa ta yau, ba za ka sake sawa ba sai bayan kwana 3. In ka sa, ko da ta faɗo daga baya, in dai ta yi minti kamar 30 a cikin duburarka, shi kenan. Idan kuma ta ɓata a ciki, ta shige ciki, to za ta fito tare da bahaya idan ka je yi. In Allah ya so ya yarda, za a rabu da wannan matsala, za a samu sauƙi da yardar Allah. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.